Asiri ya tonu.
Biliyan 1000 sau 1000, miliyan 1000 sau 1000, ko kuma biliyan 1000 sau 1000. Dan uwa, a taƙaice, da izinin Allah ni zan zama silar arzikinka, in dai har wannan bai sa ka yi girman kai ka wuce wannan bidiyon ba. Rashin rabo kaɗai zai sa ka ga wannan bidiyon ba tare da ka tsaya ka yi haƙuri ka saurara ka ji me yake kunshe da shi ba, ka wuce. Duk yadda ka so bawa da alkhairi, in Allah bai nufe shi da samun wannan abun ba, ba zai taɓa samun sa ba. Abu na farko, sharaɗin bidiyo na kowa ya sani, shine ka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati a comment. Abu na biyu shine ka yi sharing. Ba ma son mugunta, ba ma tare da mai mugunta. A yi wa al'ummar musulmai sharing. Abu na uku, ka bani aran mintunan ka 2 ka saurari abin da zan yi maka bayani. Tsakani na da Allah, duk wanda yake da rabon arziki a gidan duniya, in dai kana da rabon yin arziki a gidan duniya, to ni ne silanka. Idan ko kana da rabon samun rufin asiri a gidan duniya, ni ne silanka. Amma za ka yi haƙuri, yan uwa, da yawa mutane ba sa son cika sharɗan aikin an gindaya. Sharing, reposting, yin follow yana da ɗaya daga cikin mahimmancin aiki. Duk abin da aka gindaya shi bisa doron hukunci na ayi kazan, to fa in ba a yi ba ko an ɗauka an yi, ba zai yi ba. Saboda shi aiki musabbabin sanar da kai shine malaminsa kuma shine wakilinsa. A bani aran hankali. Na rantse da Allah, malam ya tabbatar da bayani mai tsauri game da wannan asiri, cewar duk wanda ya sanya yaƙini da niyya, ya ɗauka cewar Allah zai yi masa, ya haƙuri ya bada mintuna ya wannan aikin game da samun arziki, Allah zai yi masa arziki bi iznillahi rabbi, sai dai in mutuwa kai, kuma kusa ba da nesa ba. Kuma duk kankantar sana'ar ka karka raina. Ban ce ka je kai sata ba, ban ce kuma wani zai baka ba, kuma ban ce wani aljini zai kawo maka ba. Allah shi zai yi maka bisa wani dalili mai ƙarfin gaske. Ka bani aran hankalinka, ka bi abin da zan faɗa maka daki daki, ka sanya ya ulul albab. Na farko, abu na biyu da za ka yi, duk wanda yake son ya samu arziki, ninkuwar dukiya, ko da kana da kuɗi kana son arzikinka ya yalwata ya ƙara yawa, za ka iya wannan abu. Na biyu, ko da ka kasance ɗan kasuwa ne kai, kasuwancinka ya lalace ya ja baya, za ka iya wannan abu. Na uku, wanda yake neman abin da zai fara kasuwanci bai da kuɗi amma yana son sana'a, kana ƙarƙashin wani, za ka iya wannan aikin. Na huɗu, wanda ya samu rauni na kariyar arziki, ko kuma yanzu dukiyar taka ta saka a gaba, ka samu dama mai yawa a rayuwa, amma a halin da kake ciki a yanzu ka rasa wannan damar, arziki ya karye, komai naka yana taɓarɓarewa yana dawowa baya, za ka iya wannan aikin. Wanda yake cikin kuncin rayuwa na abin da zai ci ma yana yi masa wahala, kuma yana da burin Allah ya wadata shi don ya taimaki kansa kuma ya taimaki wasu, zai iya wannan aikin. A ba wani abu ba ne, kuma wallahi bai da wahala. Duk wani musulmi zai iya wannan abin da zan faɗa. Duk wani musulmi in yi haƙuri zai iya. Abin bai da yawa, sai aiki. Sirrin izawaka ne. Mutane da yawa suna je ana faɗan alkhairan da yake cikin izawaka. To wani sai ya ce, "To ai malam, ban iya karanta izawaka ba, ya zan yi?" Zaka iya, ba izawaka zaka karanta ba.